أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Alhamis a daidai wannan lokaci mai albarka. A lokaci ne kamar yadda muka sanar, insha Allahu ta'ala za mu gabatar da karatu mai taken "A tafiyar sunna zama na shida", ƙarƙashin maudu'i mai taken "Malaman capacity, da'awarku ya saɓa wa da'awar magabatanku. Ku dubi rayuwar Ibn Taymiyya a matsayin misali." Kuma wannan maudu'i ya biyo baya ne bayan ganin yadda wasu cikin ulama'u sharri da ulama'u nifaq suke ta ƙoƙari su fahimtar da mutane akan wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Suna so su gwada wa mutane a yabe su akan aikin da ba su suke yin sa ba, kuma ba sa kama ma da aikin kwata-kwata. Shine zaka ga malami ya bayyana da awarsa da kalan tafiyarsa da yadda tsari na magabata yake sun yi hannun riga, amma saboda ya sanya wasu karnuka masu haushi wanda suke bashi kariya a social media, za a wayi gari wa'annan karnukan su fito suna bashi kariya a matsayin ma shine Sheikhul Islam na zamaninsa, alhalin aikin Sheikhul Islam da da'awar Sheikhul Islam ta yi hannun riga da irin da'awar da yake yi. Sai ya za a yi mu gane malami zai shiga riga irin ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani? Ya za a yi mu gane malami aikinsa ya dace da irin aikin magabatansa daga kan annabawa zuwa kan irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, wato ainihin Imamu Bukhari, irin su Imamu Muslim, irin su Imamu Abu Dawud, irin su Imamu Tirmidhi, a sako ƙasa irin su Ibn Taymiyyah din, irin su Imamu Baghawi? Ya za a yi mu gane cewa lalle wannan malamin aikinsa irin nasu ne, kuma ƙaulinsa ko maganarsa ya dace da fatashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbuha bil ƙarami ko bil kirami falahu? Yaya kamanceceniyarsa zai kasance? Me ma'auni abun aunawa da ya kamata mu auna ga irin wa'annan malamai a lokacin da muka shiga abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ya ati alan nasi sanawatun khadda'at, shekaru zai zo wanda yake cike da maha'inta, malamai 'yan duniya waɗanda su ne matsalan al'umma. A duk lokacin da muka zo muke magana a kansu, to muna magana ne saboda idan sun gyaru al'umma za ta gyaru. Wama afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Babu waɗanda suka ɓata addini irin masu mulki marasa tsoron Allah, wa ahbaru su'in, da malamai, munanan malamai, ulama'u sharri, ulama'u tumbuna, ulama'u nifaq, su suke lalata addini. Saboda haka akwai wani ka'ida mai kyau da ya kamata mutane su duba. Duk wani malamin da aka zo ake magana akan shi Shekul Islam ne na zamaninsa, ka sa shi a ma'aunin gwagwarmaya na Shekul Islam, sa shi a ma'auni na karantarwa irin na Shekul Islam, Sashi a matafiya irin na Sheikhul Islam. Dubi irin mihan, wato ainihin fitintunu da jarrabawa da Sheikhul Islam ya samu kansa a ciki. Shin malamin nan ya samu kansa a cikin irin wannan? In bai samu kansa a cikin wannan 100% ba, shin ya samu kansa a cikin 30% ma? Lokacin da ka samu babu wannan kwata-kwata, to ya kamata ka sani anya sunnan yake masalawa ko aiki yake wa aljihunsa? Sunnan yake masalawa ko aiki yake wa aljihunsa? Lalle mu mun sani, kuma abin da muka gani cikin biography na magabatanmu shine harkan malanta ba harkan ado ba ne. Harkan malanta ba harkan ado ba ne. Harkan malanta ba harka ne na gwada falalanka ba. Saboda duk da yawa daga cikin malamai a yau in suka zauna, damuwarsu a san falalansu ne, ba damuwarsu su gwada mutane girman Allah ba. A'a, ya za a yi a san falalansa, ya za a yi a gane yana da PhD, ya za a gane ya karɓi professor, ya za a yi a gane ya yi ta'alifat, ya za a yi a gane matsayinsa. Matsayinsa yake gwada maka, ba matsayin Allah ba. Wannan yana cikin kuskure mafi girma da a yau ulama'u capacity suka samu kansu a ciki. Ƙoƙarin gwada wa duniya falalansu, ba ƙoƙarin gwada wa duniya girman Allah ba. Ko da suna faɗa a baki, manzarat ne kawai. Abu ne wadda kusan hadafin da manufar ba nan ake so a cimma ba. Saboda haka, saƙo da ya kamata kowa a cikinsu ya sani kuma ya kiyaye shi ne, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da ƙauninsa da yake cewa tilka darul akhira naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ita gidan lahira, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta ne ga waɗanda ba sa neman ɗagawa da son a sani da kuma gwada matsayinsu, ba nuna matsayin Allah ba a nan duniya. Saboda haka kenan ashe Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama ne a matsayinka na malami da kake da PhD, ya baka dama ne a matsayinka na sheikh da ake jin magananka, ya baka dama ne a matsayinka na professor da ake jin magananka, ba dan ka gwada wa mutane kai sheikhul Islam ba ne na Afirka. A'a, Allah ya baka dama ne dan ka gwada wa mutane girman Allah. Allah ya baka dama ka haddace hadisai Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Siru Alamin Nubala, Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir wa shibhu dhalik. Duk wayannan Allah ya baka dama ne ka haddace su. Ka samu dama ka karɓo takardanka na digiri, ka karɓi na masters, ka karɓi na PhD, aka wato ainihin tabbatar da kai a matsayin professor, ba dan ka gwada wa mutane matsayinka ba. A'a, Allah ya baka wannan daman ne dan ka gwada wa mutane matsayinsa shi Allah. Wannan abun magabatanmu sun gane shi, kuma da wannan formulan suka zauna lafiya. Amma malaman yau su abin da suka gane kuma da shi suke ganin za su zauna lafiya shine sanin falalansu, sanin matsayinsu, sanin kimarsu, ba kiman addini ba, sanin matsayin iliminsu, ba wai matsayin hadisin da ya ba su ilimin ba. Wannan ita ce matsala mafi girma wacce a yanzu take damun malamai, kuma ita za ta ƙarasa watsar da sauran mutuncinsu da suka gama tallansa a hannun 'yan siyasa. Wanda nukuta ne da ya kamata kowa a cikinsu ya koma ya gyara, domin gyaran shi ne abin da muke fata, kuma abin da muke fata shine mazaunan malamai ya zauna. Amma fa malamai ba za su zauna a mazauninsu ba face sai sun gyara, sun koma irin rayuwar magabatansu, sun yarda da wato ainihin kaskanci akan addini domin addinin ya ɗaukaka. Ba wai su yadda addinin ya kaskanta su kuma su dinga yawo da manyan riguna ba, da manyan motoci ba. Sai sun yadda achievement na da'awa ba shine manyan motoci da manyan gidaje da tara mata a gida ba. A'a, sai sun yadda achievement na da'awa shine yadda ka faro Allah ya taimake ka ka kare a haka. Dan annabi yadda ya faro cikin gwagwarmaya, a ran da zai rasu ma a gwagwarmaya ya kare. Annabi Ibrahim a gwagwarmaya ya faro, a gwagwarmaya ya kare. Annabi Isa gwagwarmaya ya fara, a gwagwarmaya ya kare. Karshe daga shi sama aka yi, gwagwarmaya ma bata ma kare ba tukuna, zai dawo ya kara ta. To kai farkonka gwagwarmaya, tsakiyanka kalubalantan gwagwarmayan da kai na baya, Ƙarshen ka kuma kana gwada kai ka girma, yanzu wannan abin shirme ne na gwagwarmayar da kai, saboda haka ka bari. Saboda haka wannan tunatarwa ne, saƙo ne musamman ga 'yan baya. Harkar da'awan addini ba harka ce ta gwada matsayin kai ba, ba harka ce ta ado da sharholiya ba, ba harka ce ta manyan riguna ba da ƙasaita ba. Wannan dukkaninsu a gidan sarauta aka san su, ba a gidan malanta ba. Amma gidan malanta waje ne na gwada mene matsayi da Allah Maɗaukakin sarki ya wato ainihin ba wa kansa a matsayinsa na alƙahir fauka ibadihi, matsayinsa na la mu'aqqiba li hukmihi, matsayinsa na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To dole sai mutane, gama garin mutane da malamai matasa masu tasowa, sai sun gane wannan tukunna kafin a zauna lafiya. Allah ya datar da mu. Ka samu ya cancanci wannan abin ake gaya masa, kuma ya gwagwarmaya, kuma ba shi ya sa wa kansa sunan ba, a'a, al'umma ne. Zaka samu wannan malamin ba shi ne ya sa wa kansa wannan suna ba, al'umma ne suka laƙaba masa. Sai Allah ya dubi ikhlasinsa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar masa da wannan suna. To amma a yau me yasa ulama'u capacity suke ta ƙoƙarin wa yuhibbuna ay yuhmadu bima lam yaf'alu? Abinda ba ku cancance shi ba. Kana iddi'a'in kai shekul Islami, kana iddi'a'in kai shehu Islami asrika ne, kai shekul Islami ne na zamaninka, amma baka yadda akan hidiman addini a gigita ka ba, baka yadda akan hidiman addini iyalanka su yi tagumi ba, baka yadda akan hidiman addini kai kai tagumi a kama ka ba, baka yadda akan hidiman addini ka wato ainihin fidda wata gaskiya ma da za a koma ana farautar rayuwarka ba, baka yadda ba. Ta yaya zaka zamo shehu Islami asrik? Abadan ba za ka zamo ba. Saboda shehul Islam fiye asrihi za ku ji irin mihan da ya shiga, wanda a yanzu irin wannan mihan ɗin malamai mu da muke ganin irin wannan mihan ɗin ya kamata a farfaɗo da su a fahimtar da mutane addini. To su wa'annan malaman da suke ganin sun cancanci su zamo shehu Islami asrihim, su suna kallon wannan abun ma a matsayin zafin kai ne, wala a matsayin zafin kai suke kallon sa. Saboda haka duk malamin da bai yadda yayi tagumi saboda hidiman addini ba, duk malamin da bai yadda ya shiga matsala saboda hidiman addini ba, duk malamin da bai yadda ya fidda wata sunna ko ta gaskiya a tsane shi a sa shi a gaba saboda hidiman addini ba, to bai cancanci ya amsa sunan Shekul Islam na zamanin sa ba. Ko da ko rubabbun ɗalibansa sun mankala masa wannan suna, ba zai hau kanta ba. Me dalili? Saboda bai cancance ta ba, bai kama hanyar da za a kira shi da wannan ba. Sadaka idan na buƙata sai ya ɗauki gwagwarmayar ya sa ta a gaba, ya sa ta a gaba. Muna iya kiran Sheikh Mahmud Gumi da mujaddadi, saboda mu kira shi da suna mujaddid, ya zo ya yi tajdidin abin da zai yi. Sheikh Sama'ila Idris ya zo ya yi. Sheikh Ja'far ya kalubalanci bid'a iya iyawarsa a Maiduguri. Sheikh Malam Abba Aji, Allah ya masa rahama, ya kalubalanci bid'a iya iyawarsa a lokacin da sunna ma ba ta da gata kaman yanzu. Malam Albani Zaria ya kalubalanci bid'a. Su Malam Rabi'u Daura sun fuskanci ƙalubale. Su Malam Abubakar Giro sun ba da rayuwarsu, sun haƙura da talauci domin mene? Su ciyar da sunna gaba. Sun yi aiki wa addinin. Su Malam Albani Zaria sun yi. Sheikh Abdulrazak ya haifan an yi, ana kan yi. Allah ya ƙara masa lafiya. Su Dr. Idris an zo an yi, an buga, an buga. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwa akan gwagwarmayar. Duk wanda ka ambata a cikinsu ya yi iya abin da zai iya, kuma gwagwarmayarsa ta tabbatar da cewa abin da ake faɗa masa, alhamdulillahi, in ka ɗaura shi akai zai iya hawa. Sun yadda da ɗauri akan yawo a motoci. Sun yadda da a gansu a bushe da yunwa akan su zo suna motsi da ƙyar da babban tumbi. Sun yadda, sun yi haƙuri akan gwagwarmaya Ta tafi, su su haƙura da shaƙatawa da jin daɗin duniya. Sun ba da rayuwarsu da riguna takaitattu. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi har ya rasu riguna sana iya irgawa. Sheikh Malam Abubakar Giro Argungun har ya rasu ado ba ita bace a gabansa ba. Bal nasiha yake wa malaman ƙungiya da kungiyanci akan su gyara. Wuce iyaka na biyayya da ake wa shugaba, kullun nasihansa ne akan cewa kada a kama hanya irin na 'yan bid'a, a gyara. Saboda mene? Biyayya da sunkuyo da mene da sarawa wa shugabanni da ake, an fara kama hanyar 'yan bid'a. Kullun damuwansa kenan. To Allah ya dubi niyyarsa, Allah ya karɓi aikinsa na ƙwarai. Sheikh Albani Zaria an zo an dasa addini, an yi hidima wa addini, an dasa da dukiya, an dasa da gwagwarmaya, an wayar da kan al'umma, an cire musu yanan da ke kan idanunsu, an yaye musu hayakin da yake kayansu, an haska kowa. Sheikh Jafar ya zo yayi nashi, yayi fada da tsubbace-tsubbace, ya yaƙi da'awar khawarijanci, yayi gwagwarmaya wajen tabbatar da gaskiya. Wallahi ya cancanci a gaya masa ɗan gwagwarmaya idan an faɗa. Dr. Idris ya zo yayi nashi, ya cancanci a faɗa masa. Sheikh Abdurrazzaq ya yi fan yayi nashi yana kai, ya cancanci a gaya masa. Sheikh Malam Musa Lukuwa yayi yana kai, gwargwadon abin da zai iya. Duk wanda ka tuna a cikin su sai kaga kalan gwagwarmayan basamat ɗin nan. To a yau idan aka zo ana ƙoƙarin a lankaya maka sunan gwagwarmaya kuma baka cancance ta ba, to ka shiga wa mene wa yuhibbuna ay yuhmadu bima lam yaf'alu. Kana so a yabe ka da abin da baka aikata ba. Kai malamin capacity ne, kai malamin fashion ne, kai malamin ɗaukan hoto ne, kai malamin yawo a mota ne, kai malami ne na mene, na a ajiye tumbi ana motsi da kyar. Kai ba malamin gwagwarmaya ba ne. To sunanka zai dawwama ne a haka. A haka sunanka zai dawwama matuƙar baka canja ba. Kai malamin babban riga ne, ulama utumbuna, to a haka sunanka zai zauna. Nahika ma ka zamo malami dan tasha, asalinka gaddanci, tsakiyanka tsubbu, ƙarshenka ka zamo Ahlus sunna, amma kuma kana faɗa da sunna. Wannan shine matsalolin da muke fama da shi, kuma babban abin da yake damun mu ma a jihar Bauchi kenan. Wasu gaddawa 'yan tasha da sunan addini. Farkon su ƙauyanci, tsakiyan su gaddanci da tsubbu, kusa da ƙarshen su sunna. An zo sun je sun yi karatun sunnan amma sun kasa fahimtar sunnan, sun zo suna cin kafanta. Shi yasa ka kiyayi gaddi da bai gama fahimtar addini ba. Idan ya je yayo karatun addini, soran dattin tsubbu yana jikinsa, to in ka zo ka yi ta fama da shi kenan. Shi yasa muke fama da ulama'u sharri, ulama'u nifaq a jihar Bauchi, wanda asalin su gaddawa ne, ƴan tasha ne, ba su san addini ba. Wasu ma a cikin su da ƴan tsubbu ne, malaman tsubbu ne su, gaddawa ne ƴan tsubbu, daga rubutun allon sha ba abin da suka iya sai wannan. Sai Allah ya kawo doki suka tafi jami'atul islamiyya, da suka je suka dawo, wannan dattin da ko ɗan ƙanzon su na baya, bara da suke yi a baya, sai suka shigo mana da shi cikin sunna. Shi yasa da maka kiyaye mabaraci. Mabaraci da ka gan shi, idan ba Allah ya taimaka yayi tuba taubatan nasuha ba, to yayi ta baku ciwon kai kenan. To a tafiyar sunna sai suka kawo mana bara cikin tafiyar sunna. Su ne bara gidajen shugabanni, su ne bara gidan 'yan siyasa, su ne bara a gwamnan house, su ne bara gidajen masu kuɗi. Duk wani mai kuɗi a garin nan babu wanda bai san su ba, in dai magana ake akan bara. To asalin su dama ka koma ka je ka bincika, wallahi dukkanin su babu wanda ba bara ce ta kawo shi garin nan ba. Dukkanin su mabarata ne, ƙolo ƙolo ne, dukkanin su ƙolo ce, dukkanin su aikin ƙolanci ya kawo su, bara ne da gaddanci ya kawo su gari. Da suka zo kuma sai aka dace lokacin Sheikh Jafar alhamdulillah yana kwasan ɗalibai na kai su Jami'atul Islamiyya ta hanyar Sheikh Zarbanu. Na'am. Saboda haka a lokacin Sheikh Jafar Allah ya taimaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Da ya zo ya samu waɗannan ƙolaye da suka fito daga ƙauyukansu, Gaddanci ya kawo su garin nan, sai ya kwashe su ya musu gata domin su je su dawo su je su yi karatu. Sai Allah ya taimaka ya tura su Jami'atul Islamiyya. Suka tafi, da suka dawo, to ka kiyaye mabaraci dama. Shi mabaraci duk yadda fa aka je aka dawo, wannan kolancin yana nan a jikinsa da gaddancin nan. Gaddancin nan in ba sa'a aka yi ba zai yi wuya. Dama ba tashi cikin gari ba ne. Shi yasa duk ka duba ka gani zaka samu asalin ƙauyawa ne fitowar rana. Sai Allah madaukakin sarki ya taimaka, Sheikh Jafar ya musu gata. Da mutum ya je ya gama karatun sa ya dawo, maimakon ya zo ya zamo jakadan sunna, to halinka da mabaraci, halinka da ƙolo, halinka da mai bara. Da ya dawo, maimakon da ya je karanci sunna a Jami'atul Islamiyya ya dawo ya zo ya yada ta, a'a, yaya za a yi ne ya dinga cin abinci, tunda dama yunwa ta fitar da shi a garin. Ya je ya samu Saudi ya dinga cin kaji, ya dawo a banza. To da ya dawo, yaya za a yi wannan yunwan kullun tunaninsa shine za ta dawo kansa, ya koma bara irin gidansa na jiya. To a hirɗinku ɗalibai matasa masu tasowa a jihar Bauchi, mabaratan malamai, ku kiyaye kanku da mabaratan malamai. Halin da mabaratan malamai suke ciki a jihar Bauchi, wallahi ba halin ɗauka ba ne. Kowa a cikin ku ya nemi sana'an yi. Kai ba ƙolo ba, an haife ka a cikin gari, kai baka taɓa bara ba, baka taɓa almajiranci ba. To tsoron cin abinci na me banza? Har yanzu tunanin baran nan na nan a kwakwalwansa. Ko biliyan 10 ya mallaka, ba zai fasa wannan tunanin baran ba, yana ganin har ajibi kuɗin nan zai kare ni, haka yake gani. So saboda haka shi yasa muke haskawa matasa, ku farga, ku kiyayi malamai masu fikira, masu mutuwan ƙwaƙwalwa, ku kiyayi malamai mabarata. Allah ka raba mu da dattin ƙwaƙwalwa, Allah ka raba mu da mutuwan ƙwaƙwalwa, Allah ka sa addinin nan ya ishe mu, abin da annabi ya zo da shi ya ishe mu. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu wadatan zuci, Allah ka raba mu da tsoron talauci, Allah ka raba mu da fikira da dattin ƙwaƙwalwa irin na malamai mabarata, malamai ƙolaye, ‘yan tasha da rigan sunna. Allah ka raba mu da wannan, Allah ka samu wanye lafiya. Mu zo mun ce za mu ɗauki Ibn Taymiyyah al-Harrani a matsayin namazaj. Waye Ibn Taymiyyah? Tambayan farko kenan, waye Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah wato hawan jinin yan bid'a kenan. Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Ya kamata duk wani Ahlus sunna ya sani Ibn Taymiyyah malami ne kaman kowane malami. Mu Ahlus sunna ba ma bautan Ibn Taymiyyah, kuma ba ma tsarkake Ibn Taymiyyah, kuma ba ma ɗaukan Ibn Taymiyyah a matsayin duk abin da yayi bai afka cikin kuskure ba. A'a, akwai kurakuransa, amma dai duk inda Ibn Taymiyyah yi daidai muna tare da shi. Duk inda Ibn Taymiyyah yi kuskure muna addu'an Allah madaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa. Yaya Ibn Taymiyyah ya rayu? Me ya gwagwarmayarsa? Yau idan ka ƙaƙaba wa ɗalibanka na social media su dinga ce maka Shekul Islam fi zamanika, shin ka yi aiki da matakala da hawa irin na Ibn Taymiyyah? Wannan shine ayan tambayan da ya kamata ka yi wa kanka. Bari mu ji waye shi. Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya masa rahama. Sunansa Abul Abbas, ana kiransa da suna Baban Abbas. Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdussalam An-Numairi Al-Harrani Ad-Dimishqi. Ad-Dimishqi wane kenan? Ibn Taymiyyah rahimahullah. Al-mashhur, wanda ya shahara da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, huwa alimun min ulama'i ahli sunnati wal jama'a. Malami ne daga cikin manya-manyan malaman da suke bin tafarki irin na alkitabu was sunna. Ibn Jama'a su yi haƙuri, network din ne yake rawa. Ibn Taymiyyah an haife shi shekara ta 661 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malamai suke tabbatar da cewa Allah ya masa rasuwa ne a shekara ta wato ainihin 728. Ibn Taymiyyah al-Harrani Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa, malami ne cikin malamai wanda suke da masaniya akan wato ainihin ilimin addinin musulunci da kuma tauhidi, kamar yadda malamai suke faɗa. Nasha Ibn Taymiyyah Hanbaliyul madhhab, ya rayu ne yana bin mazhaba na Imam Ahmad bin Hanbal a ɓangaren fiqh. Wasara min al-a'imma al-mujtahidin fil madhhab, har Allah ya masa baiwa da yana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke shahararru a wannan mazhaba ta mazhaba nawa ne na wato ainihin Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Ya fara karantarwa a Masjidil Umawi bayan rasuwar mahaifinsa a lokacin bai wuce shekara 22 ba. Kaga wannan ƙalubale ne ga waɗanda suke ganin cewa ƙarancin shekaru yakan hana a karantar. A ina? Ba dai addinin musulunci ba, sai dai a addinin ulama'u capacity, wanda suke so su mai da tsarin addini tsarin su shine tsarin addini. Wannan kuma ƙarya kuke yi insha Allah ta'ala. Ba wanda ya isa ya ebo tsarinsa da ya je ya ebo a cikin boko ko tsarinsa da ya je kallo a wajen wasu ya zo ya ce wannan tsarin zai mai da shi tsarin addini. Bai isa ba wannan, babu shi. Saboda tsarin ka tsarin ka ne, tsarin addini kuma tsarin addini ne. A tsarin addini yaro ɗan shekara 10 in ya san gaskiya zai gaya maka. A tsarin addini yaro ɗan shekara 18 in ya san gaskiya zai gaya maka. Amma ba za ka je ka ɗabbo tsarin ka saboda kana ganin karantarwa zai zame maka ƙalubale ba. Saboda kana ganin karantarwa zai zame maka ƙalubale in ana barin matasa suna yi, to sai ka zo ka ce a'a bai cancanta su fara ba sai sun kai shekara 50. Wannan tsarin ka kenan. Eh, tsarin ka kenan wannan. Amma tsarin addinin musulunci ba ruwansa da wannan. San zuciyanka kenan tsagwaranta wannan. Yaron da Allah madaukakin sarki ya ba da labarin sa, izas sama'un shaqqat was-sama'i dhatul buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud, ashabul ukhdud. Wannan matashin yaron wanda sanadinsa mutane da yawa suka shiga wuta, wanda manzo Allah ya ba da kissan sa hadisin Bukhari da yake ba da labari akan cewa wannan yaron matashi ya kasance akwai wani boka daga cikin bokaye na sarkin mutanen Ashabul Ukhdud da ya ga yayi kusan mutuwa ya fara cin masa da tsufa, sai ya ce a turo yaro ya koya masa wannan tsafin. Ya tura shi. Sarki ya zabi yaro mai hankali da tunani ya tura shi. Sai aka wayi gari yaron akan hanya sai yana tarar da malami ya tarar da boka, sai ya tsaya ya ɗauki karatu a wajen malami sai ya wuce. Har ta kai ma malamin wannan bokan sai yake korafi akan yana yin latti, in ya je sai ya dake shi. Wannan malami aka kashe shi, shi ma kuma aka ce to ko ya bar addininsa ko a kashe shi. Aka tafi da shi a karamar jirgin ruwa, Allah ya kifar da su. Suka zo kan dutse, Allah ya girgiza dutse ya watsar da su. Ƙarshe ya ce masa ya tara mutanen gari gaba ɗaya, ya nemi kifiya, ya ce bismillahi rabbul gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro, ya ce ya harbe shi da shi da sannu zai mutu. Yaron nan da awaye ya ba da ransa, kuma aka harbe shi a lokacin ya mutu. To mutuwarsa ta zama sanadin musuluntan mutane bila adadin. Shine aka hura wuta aka ce duk wanda ya imani da shi ya dinga shiga. Shine Allah yake faɗa qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Saboda haka harkan da'awa a musulunci, matuƙar mutum yana da ilimin da zai isar, matuƙar yana da harshen da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da shi zai iya tashi. To baka da sai kai professor, baka da sai kai Dakta, baka da sai da zaka ce wai wani matashi bai isa ya faɗa maka gaskiya ba sai ya kai shekara 50. Wani matashi bai isa ya faɗi gaskiya ba sai ya kai shekara 70 tukunna. Kuna so a bar addini a hannunku, ku da kuka lalace ku ci gaba da lalata shi. To lala lala abadan wannan insha Allah ta'ala. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka Ibn Taymiyyah al-Harrani ya fara karantarwa lokacin bai wuce shekara 22 ba. Kuma Allah madaukakin sarki ya sanya albarka wa karantarwansa, ya fuskanci ƙalubale matuka sosai da hasada iri-iri an masa. To amma dai alhamdulillah a ƙarshe shi yayi nasara. Ibn Taymiyyah da yawa daga cikin malaman tarihi suna mai da magana kan me yasa ake kiransa da suna Ibn Taymiyyah. Me yasa? Wasu ka ce sababi da yasa ake kiransa da suna Ibn Taymiyyah ya zo a cikin littattafai na malaman tarihi, suna cewa kakansa Muhammad bin Khidir Hajja shine tafi aikin haji.
Walahu imra'atun hamil, a lokacin yana da mace, matarsa tana da ciki, kakan Ibn Taymiyyah kenan. Wa inda makana ala darbi Taima, lokacin da ya zo kan hanya na Taima, ko wani gari akan hanya sunansa Taima, ra'a jariya tifla bintan, sai ga yarinya karama haka ta fito tana wasanta, kharajat min khiba'in, ta fito da wato ainihin da hijabi, ta rufe jikinta. Sai wannan yarinya sai ta burge shi da ya ganta. Falamma raja ila Haran, lokacin da ya koma zuwa garin Haran, wajada imra'atahu qad wulidat bintan, sai ya samu matarsa ta haifa masa ya mace. Kakan Ibn Taymiyyah kenan. Falamma ra'aha, lokacin da ya ga yarinyar nan, yarinyar da aka haifa masa, kala sai ya ce ya Taymiyyah, sai ya ce mata ya ke Taymiyyah, ilman da wancan yarinyar da ya gani din a garin Taima wacce ta sanya hijabi daga sama har kasanta. Sai ce ya Taymiyya, ya Taymiyata, faluqiba bi zalika, sai aka yi laƙabi ma wannan yarinya mahaifiyar Ibn Taymiyya, wannan yarinya kai kakan Ibn Taymiyya, sai aka mata laƙabi da suna Taymiyya. Wannan magana ne tabbatacce wanda da yawa daga cikin malaman tarihi suna kawo shi, amma asalinsa Allah kaɗai ya barwa kansa sani menene hakikanin abin da ya faru. Wannan magana na farko kenan. Wal qaulul akhar, magana na biyu, malamai suna cewa anna Muhammad bin Khidir, lalle Muhammad bin Khidir kakan Ibn Taymiyyah kenan, shi ya sanya wato ainihin kakan Ibn Taymiyyah Muhammad bin Khidir ɗin nan ya kasance yana da wato ainihin ya, wannan ya ɗin kana ummuhu tusamma Taymiyya, akwai mahaifiyarta ana kiranta da suna Taymiyya. Wa kanat wa'iza, ita kuma ta kasance tana yin wa'azi, malama ce da take wa'azi. Fanusiba ilaiha, sai aka jingina Ibn Taymiyya zuwa ga wannan kakan tashi ta mace wacce take wa'azin nan. Wa urifa biha, saboda haka da an faɗe ta ake gane shi, jiya ce jikanta ne Ibn Taymiyya, amma asalin sunansa Abul Abbas Abdul Halim ake, shine asalin sunansa, sunansa Abdul Halim. Wannan shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi wato ainihin Ibn Taymiyyah a taƙaice. Na faɗa akan cewa ba tarihin Ibn Taymiyyah duka dan kawo ba, a taƙaice zan kawo bayaninsa. Akwai karatu da muka yi kaman shekara 3 baya, akwai tarihinsa da muka yi, so wanda yake neman ƙarin bayani ina ga zai iya neman wancan karatu din, insha Allah ta'ala zai iya samun dogon bayani akan wannan shafafiyan wanda ya shafi wa'annan bayanai haka akan shi Ibn Taymiyyah da kuma wato ainihin irin gwagwarmayarsa da irin kai kawo da ya ta fama da malamai na 'yan bid'a da sauransu sosai ƙwarai da gaske. So ina ga wannan a takaicen takaitawa kenan. To sai mu ce mihinatuhu, mihan, matsaloli da jarrabawa da Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi ta samu da ƙalubale iri-iri da suka yi ta samun sa. Yaya abin yake? Yaya abin yake? Ibn Taymiyyah kusan yana cikin malaman da a gaskiya suka samu jarrabawa ba ƙarami ba, ba ƙaramin jarrabawa ba, musamman tsakaninsu da masu mulki da miyagun malamai, wanda an masa kamu ɗai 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 har kusan guda uku, wanda ƙarƙashin wannan kamu idan ka tattara, Ibn Kasirin a cikin Al-Bidaya wa Nihaya yana yin ishara akan cewa an kama shi kusan, in ka haɗa kamun da aka yi wa Ibn Taymiyyah, ya ce kusan zai baka shekara 4, shekara 4 Ibn Taymiyyah yayi tsakanin kamun Iskandariya, kamun da aka masa a Damascus, da kamun Misra, idan ka tattara su kusan za su baka shekara 4 yayi a ɗaure. To, mamba'in wa'annan al'amura da kuma ƙalubale da ya fuskanta dangane da wa'annan matsayoyi, yaya abin yake? Kuma shin a yau wannan suna na Ibn Taymiyyah a matsayinka na ɗalibin ilimi, idan ka ɗauka ka sa wa kanka, kana fata ne irin gwagwarmayar da shi ya wayi gari a cikinsa? Alhamdulillahi, kai ma kana so Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da wannan ko? Kazalika irin abubuwa da shi ya fuskanta dangane da masu mulki, idan ka amsa suna na Sheikhul Islam, Sheikhu Islami Asrik, to ya kamata kai ma ka shirya wa ƙalubalantan wa'annan al'amura. Amma ba wai ka zama matsoraci ba, kana tsoron su kuma sannan kana mene? Kana so a sa ka a ciki. Wannan in ka shiga babin wa yuhibbuna yuhmadu bima lam yaf'alu kenan. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahimahullah yana faɗa cikin wani ɗan takaitaccen rubutu da yayi dangane da Ibn Taymiyyah, yana cewa wa qad shamalat mihnatuhu kafata wato ainihin sunufil ada, wato cutar da Ibn Taymiyyah ya ɗauki siffofi da yawa na cutarwa iri-iri, babu wanda bai gani ba. Haisu muni aminal ifta'i wat tadris, ta hanyar da sai da aka hana shi ba da fatawa, sai da aka hana shi wato ainihin yin darasi. Wa shuhira bihi fi kulli makanin, kuma wannan abin ya shahara da shi a ko'ina. Wa nufiya, an kore shi a gari. Wa udhiba, an azabtar da shi. Wa sujjina, an daure shi, ya shiga prison. Hatta wasala al'amru bi ahli al-batil ila takfirihi, har sai da mutanen banza suka kai mataki na wato ainihin kafirta Ibn Taymiyyah. Wato ainihin suka kai ma matakin kafirta shi, sannan da haɗa masa rigima tsakaninsa da masu mulki. Wa safki damihi, sai da suka yi yunkurin zubar da jininsa. Walakin anna lahum dhalik, sai dai Allah madaukakin sarki bai ba su dama akan haka ba. Fa inna Allah yahmihi, saboda Allah madaukakin sarki ya tsare shi, haka yayi ta gwagwarmaya wajen isar da addini. Ibn Taymiyyah akwai matsayoyi kaman guda uku waɗanda suke bakantawa wato ainihin abokan hamayyan sarai, kamar yadda yake faɗa, yana cewa ma yasna'u a'da'i bi, menene abokan gaba na ya za su yi da ni? Ana jannati wa bustani fi sadri, ilimi na da nake yadawa da gaskiyata da nake yadawa gaba ɗaya da tarin abin da Allah madaukakin sarki ya bani yana kirjina, inji Ibn Taymiyyah. Aina ruhtu fahiya ma'i la tufariqni, ko ina naje wannan ilimin yana tare da ni, baya rabuwa da ni. Wannan aqidar tana tare da ni, baya rabuwa da ni. Yace ana habasi khalwa, daure ni da suka yi to ya zame min wato ainihin kaman wani wato ainihin a katanga ne, ko ka ce tsarewa ne na shiga halwa domin karatu da bincike. Wa qatli shahada, su kashe ni kuma Allah madaukakin sarki ya daura jinin su akai ne, shikenan na yi shahada. Allah ya daura jini na akan su, ya na yi shahada. Wa ikhraji min baladi siyaha, fitar da ni kuma da suka yi a gari na, inji Ibn Taymiyyah, ya zame min wannan yawon buɗe ido, dan na ga garin da ban gan shi ba. To kaga ya zamo karfen kafa kadangaren bakin tulu kenan. A kawar da kai a barka a amini a kauda tulu, a barka kuma ka bata ruwan tulu. To amma shi Ibn Taymiyyah a bar shi ya gyara ruwan tulu, a kauda shi kuma garin jifa a fasa tulu. Wannan shine Ibn Taymiyyah.
Bari ku ji mafi matsayoyi kaman guda uku wanda Ibn Taymiyyah ya samu kansa a ciki. Al-mihnatul ula, ka duba Siru Alamin Nubala na Imam Zahabi, ka duba Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kasir, duka sun yi ishara akan wannan. Sai ce al-mihnatul ula, fitina ta farko da jarrabawa ta farko, kanat fil Qahira, ta kasance ne a Cairo, a Misra, haisu tamma istida'uhu min Dimishqa ila al-Qahira bi ta'amirin tamma fi Sham wa Misra, ta hanyar da wato ainihin aka ɗauke shi, aka kira shi, aka nemi ya zo daga Damascus zuwa Misra, kuma ya zo a lokacin Sham da Misra suna haɗe a shekara ta 705 kenan. Summa sujjina fil Qahira, aka ɗaure shi a Cairo a Egypt shekara 1.5 yana ɗaure. Shekara 1.5 yana ɗaure. Kai professor, kai doctor, kai doctor, kai kai alimun capacity, kai capacitated sheikh, kai capacitated professor, kai capacitated doctor, shekara nawa ka shirya ba daure ka akan da'awar sunna, ko akan daurin ka kan kauce ma wasu gaskiya ne, sai ka ce lokacin faɗan su bai yi ba, a jira tukunna. To wannan nasiha ce ga wanda yake so ya amsa sunan Sheikhul Islam, to dole ya san fa tafiya mai kaya yake kai, dole ya gane hanya ne mai sarƙaƙiya yake kanta. Amma kada ya zamo da'awar matafiyar Sheikhul Islam daban, naka daban, kuma kana so ka amsa irin matafi, irin sunan da Allah madaukakin sarki ya sa al'umma suka masa laƙabi da shi, kuma Allah madaukakin sarki ya wasa wa sunan albarka, baka cancance ta ba. Zaka shiga wa yuhibbuna ay yuhmadu bima lam yaf'alu, ka shiga cikin su kenan. Allah ya kiyaye. Malam ya ce sababin daure shi a Kahira, wannan ya biyo baya ne anna Sultan Bebres, lalle sarki Bebres, kamar yadda Ibn Kasirin ya faɗa a cikin Hawadith Am, a cikin abubuwan da suka faru a shekara ta 705, ya ce talaba Ibn Taymiyyah ila Misra, an nemi Ibn Taymiyyah ya zo garin Misra yawmul khamis, a rana ta 5 min Ramadan, na Ramadan, a shekara ta 705 a Ramadana. Fatawajjaha ilaiha Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah sai ya nufi wato ainihin Misra. Fadakhalaha yawmu 22 min Ramadan, sai ya shiga garin Misra a ranar 23 ga watan Ramadan. Fa uqida lahu majlisan bil qal'a wa qad shama'a fiha al qudatu akabir dawla. Sadaka a lokacin aka shirya zama, aka tattara alƙalai, aka tattara manya-manyan gari, 'yan majalisu, aka tattara su, sanatoci, reps reps, aka tattara su. Wa fil majlisi arada Ibn Taymiyyah al kalam, a wannan lokacin Ibn Taymiyyah a majalisin nan sai nufin yayi magana, illa annahu lam yusmah lahu, ba a bashi daman yayi magana ba saboda zalunci, ba a bashi dama ne yayi magana ba saboda zalunci. Wadda'a alaihi Ibn Makhluf al-Maliki, sai aka kira masa alƙalin nan Ibn Makhluf al-Maliki, dan biɗa ne wanda malaman maja suke fakewa da shi akan matsayin wai Ibn Taymiyyah ya mu'amala da shi, alalin ƙarya ne. Ibn Taymiyyah, Ibn Makhluf ba abokinsa ba ne. Ibn Taymiyyah, Ibn Makhluf baya zama, Ibn Makhluf ba wai malami ba ne mai karantarwa, Ibn Makhluf alƙali ne. Yawa Qadil Malikiya shine wato ainihin alƙalin Malikiya. Wa kana min ashaddi khusumi Ibn Taymiyyah, kaji yana cikin mutanen da suke yin husuma da Ibn Taymiyyah saboda shi sufi ne. Wa ma'ahu Nasr al-Manbiji, tare da shi akwai Nasr al-Manbiji as-Sufi abdal. Shi Nasr al-Manbiji sufi ne, ɗan ɗariƙa ne, abdal wanda yake batacce, al-hululi wanda yake ganin komi Allah ne. Wa kana sahibu khutwa wa wato ainihin wa wijaha inda amiri Misra Bebres.
Kuma mutum ne da ya kasance yana cikin masu ba da shawari wa sarkin Misra Bebres. Haisu idda Ibn Makhluf ala Ibn Taymiyyah annahu yaqul, ta hanyar da shi Ibn Makhluf sharrin da suka yi wa Ibn Taymiyyah shine suka ce Ibn Taymiyyah yayi iddi'ai na cewa inna Allaha fawqa al'arshi, lalle Allah yana saman al'arshi, haqiqatan a haqiqa. Dalika fa akhadha ibn wa inna Allaha yatakallam, kuma suka ce Ibn Taymiyyah ya ce Allah na magana bi harfin da harfi wa sautin da sauti. Fasalahu alqadi an dhalik, sai alkali ya tambayi Ibn Taymiyyah akan tuhumar da ake masa, Allah na sama, Allah na magana da harafi da sauti. Fa akhadha Ibn Taymiyyah yabda hadithahu, saboda haka Ibn Taymiyyah ya fara zazzago ayoyi, ya fara rambado hujjoji, ya fara zazzago maganganu na magabata fi hamdillahi wa thana'i alaihi, wajen wato ainihin godiya wa Allah da yabansa. Wakila lahu, sai suka ce masa ajib, ka amsa tambayan da aka maka, mu ba mu bukatan ka zauna kana wani innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu fa inna kull muhdathatin biɗa. Suka ce ba sa buƙata, ya faɗi abin da aka tambaye shi kawai ya ba da amsa. Suka ce ma ji ina bika litakhtuba, ba mu zo nan muka zauna domin ka zo ka mana huɗu ba. Ka san dan biɗa la'ananne ne, ka san dan biɗa tsinanne ne, ka san malami dan biɗa ba ƙaramin la'ananne ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce la'ana Allahu man awa muhdithan, Allah ya tsine ma wanda ya ba wa dan biɗa mafaka. Saboda haka sai suka ce ba mun zo ne ka mana huɗu ba. Ai ka lura ko malaman capacity a yau idan aka zo ana magana akan hujjoji da gaskiya, zaka suna neman su lankwashe, ba wannan muka zo a ji ba, mun zo ne ai kaza. A'a, a zauna a daddale ta, a zauna a daddale ta. Alima annaha suka ce masa ka sani lalle fa nan wajen waje ne na hukunci, lal mujadala, ba mun zo ne mu yi mujadala da jayayya da kai ba. Wakala sai ya ce wa manil Hakim fiya, waye wanda idan na faɗi hujjoji na dai mun hukunci? Ƙila lahu, sai aka ce masa alqadi almaliki Ibn Makhluf. Ibn Makhluf da kuke rigima da shi akan aqida, yana ganin komi Allah ne. Ibn Makhluf yana ganin Allah baya sama, Allah na ko ina ne. Ibn Makhluf da yake ganin shi aqidarsa irin ta asha'ira ce, to shine wanda zai maka hukunci. Faqala lahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Shaykhul Islam sai ya ce wannan kaifa tahkum fiya, sai ya juya ya same shi, ya juya ya kalle shi ya ce kaifa tahkum fiya, ta yaya zaka yi hukunci a gare ni wa anta khasmi, alhalin kai ne abokin kusuma na. Wannan abin shi ya faru da Dr. Idris. Aka ɗauke shi kafin ya rasu, aka kai shi shari'a a Fakwad a gaban ɗan biɗa, wai zai masa hukunci, zai masa hukunci. Wannan abun shine abin da ya faru a lokacin da muka samu saɓani da ƴan ƙungiya da ƙungiyanci. Shari'ar mu tana gaban wasu wanda daga police headquarter aka tura shari'ar mu zuwa wajensu. Sai suka ga a'a ba da su samu abin da suke nema ba, sai suka je suka nemi transfer ɗin case ɗin, aka mai da ita hannun wanda aƙidar mu ba ɗaya ba. Da aka mayar wajen wanda aƙidar mu ba ɗaya ba, kuma ku da nake da saɓani da ku, da aka tashi sa condition ɗin da za a yi beli na, sai aka sa wai da hannunku a ciki. Abun na maimaita kansa. Kun ɗauki salo na 'yan biɗa. Wannan sharrin biɗan haka aka yi wa Ibn Taymiyyah. Kuma haka lokacin da muke da saɓani da 'yan biɗa a jihar Bauchi, da gwamnatin jihar Bauchi ta mara musu baya akan sharrinsu, ta mara musu baya akan rashin gaskiyarsu, Allah ya jarabce ta daga baya.
Irin wannan aka yi wa Dr. Idris kafin rasuwansa. Kuma irin ta ne ƴan ƙungiya da ƙungiyanci suka zo suka mun lokacin da muka samu saɓani da su. Irin ta ne wallahi. Kana saɓani da mutum, sai a zo a ɗauki belinka sai a ɗaura a hannunsa. Ta yaya za a yi belinka? Ta yaya za a yi belinka yiwu a hannun abokin kusumarka? A ina ka taɓa wannan hukuncin? Balma a ce alƙalin ma da yake hukuncin ɗalibinka ne, kai wanda ka kai ƙara, alƙalin da yake mun hukunci da yake ƙoƙarin ya shari'a tsakanin ni da kai ɗalibinka ne. A ina ke wannan hukuncin in ba a Najeriya ba? Yaya za a yi ina in mun samu saɓani da malaminka a matsayinka na alƙali, ya je shari'a tana wani waje, nemi transfer ya mayar gabanka, kai ɗalibinsa ne, kuma a zo a ce shi zai mun shari'a ni da kai, kuma ya ɗauki daga cikin tsari na beli na ya ce sai wanda muke saɓani da shi sai ya sa hannu tukunna. Sharrin ƙungiya da ƙungiyanci da sharrin mushrikai ne. Shi yasa nake cewa a wasu lokuta ƴan ƙungiya da ƙungiyanci idan idanunsu ya rufe suna ɗaukan siyam, suna ɗaukan shakal, suna ɗaukan jiki irin nawa, irin na mushrikai, irin na ƴan bid'a suna ɗauka. Shi yasa shegiyar ƙungiya idan ka kwankwaɗi ƙungiyancinta to da ta kai ka tabaruka wallahi. To kaga wannan abun abu ne wadda gwamnati ta yi wa wane, wa Ibn Taymiyyah, ta ɗauki hukuncinsa ta ɗaura a hannun wa, a hannun abokin gabansa wanda suke saɓani, suna da saɓani akan aƙida, suna da saɓani akan matsaya, suna da saɓani akan mazhaba ma. Ibn Taymiyyah shi mazhabar Hanbaliya ne, wannan mazhabar Malikiya ne. Ibn Taymiyyah Ahlus sunna ne, wannan dan bid'a ne, shi bai ganin komai Allah ne. To haka aka yi, haka suka yi wa malam, ni ma haka suka mun shine. To amma wai fama rabi hat tijaratuhum, wallahi yadda kasuwar ku bata ci ba a baya, wallahi tallahi har jibi insha Allah kasuwar ku ba za ta ci ba. Za ku ci gaba da mene? Da samun kaskanci. Summa yutbi'uhumul la'ana, kuma sannan la'ana da tsinuwa duk ran da aka tuna ku wallahi sai an muku shi. Haka abin yake. Tarihi zai caske abin ya aji, tarihi zai sake ya aji. Saboda haka me ya faru? Kaga sai ka tuna ka gani. Wai Hausa Laraba suna cewa al-kufru millatun wahida, ita kafirci addini ɗaya ne. Dan bid'a da idanunsa da yake bukatan yayi sharri wa Ahlus sunna, malamin suna ga abin da ya masa. Dan ƙungiya da kungiyanci da ke bukatan ya cutar da wanda baya kungiyarsa, shi ma ga abin da yi, sai ya kama hanya irin na yan bid'a. Kungiya shegiya kenan, ƙungiya shegiya, fitinan al'umma, ƙungiya masifa, ƙungiya bala'i, kungiyanci tashin hankali. Wallahi duk malamin da yanzu zai kama karantarwa wallahi ba zai fada da kungiyanci ba, wallahi ba cikakken malamin sunna ba ne. Saboda sharrin da kungiyanci take haifarwa sunna, wallahi tallahi yana dab da yafi ƙarfin na bid'a wallahi. Shine saboda sharrin kungiyanci tana sa a lulluɓe bid'an malamin sunnan da yake cikin mene, yake cikin bid'a, yake cikin sunna. Zai yi bid'a amma a lulluɓe a rufa masa asiri. Zai yi barna amma a lulluɓe saboda kungiyanci a rufe masa asiri. Za a ci da addini da sunan kungiyanci, za a ci da ceto da sunan kungiyanci, za a jawo addinin zagi da sunan kungiyanci. Namu zai yi barna za mu lulluɓe shi da sunan kungiyanci. Duk wannan ƙarƙashin kungiyanci ne ake yin sa. To su kuma dillalan sharrin bayin gausu, su kuma mene? Za su shigo da bautan wani Allah, za su shigo da tsubbu, za su shigo da sabon Allah, su gurɓata al'umma. Saboda haka wallahi matasa, matasa, wallahi ku tashi ku yi fada da kungiyanci, ku cire kungiyanci, a tashi a yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci a cikin al'umma. Idan ba a yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci ba, to duk wanda ya baro cikin bid'a, wallahi ta'ala zai zo ya zata ƙungiya ce addinin. Yau ba a Najeriya an kai ma matakin mutum yana ganin kaman izala ita ce sunna ba? Har wasu ƙauyawa suna ganin kaman idan ba izala kake ba, kaman kai ba Ahlus sunna ba ne? Izala ba ita bace sunna. Sunna daban, izala daban. Amma izala ƙungiya ce da take nasabta kanta zuwa ga sunna. Izala ba aqida ba ne, amma yau ƴan kungiyan izala sun maida izala aqida.
Izala ba aqida ba ne, sunna ce aqida, Izala ƙungiya ce. Just Izala organization ne. To amma jahilan ƴan Izala sun maida mene? Sun maida ƙungiya aqida yau. Jahilan ƴan ƙungiya da kungiyanci sun maida ƙungiya aqida yau. Sun maida ƙungiya aqida. Suna ganin kai idan ba nasu ba ne, duk alherin da kake da shi za su zage ka. Kai idan ba nasu ba ne, kai idan nasu ne, duk sharrin ka za su lulluɓe ta. To kaga inda ƙungiya da kungiyanci take zama sharri wa al'umma, take zama jafa'i wa al'umma, take zama masifa wa al'umma, take zama tashin hankali wa al'umma. Saboda haka hakki ne akan duk wani ɗalibi mai son karantar da sunna sai ya tashi ya yaƙi me? Wallahi sai ya yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci, sai ya yaƙi munanan ɗabi'un miyagun malamai masharranta, sai ya yaƙi ɗabi'un miyagun malamai 'yan tasha da sunan addini, sai ya yaƙi miyagun malamai gaddawa tsofaffin 'yan tsubbu da sunan addini, sai an yaƙi fikirarsu. Shi yasa ni na faɗa na sake faɗa, ce ba wani malami da nake da shi da nake da matsala da shi a jihar Bauchi, ko three illiterate na jihar Bauchi, jahilai gaddawa uku da ake ganin akwai saɓani tsakanina da su. Ni ban da saɓani da kowa akan me? Akan lamarin rayuwa. Ina da saɓani ne da kai akan sunna da ɓata wa sunna suna, da mai da ci da addini da ci da ceto, da mai da majalisi ya zamo wajen munafurci, munafukar majalisi ta dinga cin kafan malaman sunna da suka mutu, munafukar majalisi ta mai da dolan dole sai ɗan da ya fito daga cikinta kafin ya zama Ahlus sunna. Akan wannan ake faɗa da ni da sauran three illiterate uku a jihar Bauchi. Shine kuma wallahi babu ranar daina wannan faɗan sai ran da aka daina wannan iya shegen da sunan addini, sai ran da kuka daina munafurci a wannan munafukar majalisin, sai ran da kuka daina ganin sai wanda kuka karanta da su su ne ɗalibai tukunna, sai ran da kuka daina cin kafan malaman sunna da sunan wanda suka karantar da addini, irin su Albani, irin su Sheikh Jafar, irin su Dr. Idris, sai ran da kuka daina kallon su a matsayin yan zafin kai, kafin tukunna ni ku ga alama na rigan mutunci da kuke da za ku samu akan idanuna dangane da ku. Amma matuƙar da'awar waɗannan mutanen kuna ɗaukan sa a matsayin zafin kai, da'awar Dr. Idris a matsayin zafin kai yake a wajen ku, kuma kun rantse da Allah sai kun ga ƙarshen da'awar. Matukar da'awar Albani Zaria a matsayin zafin kai take a wajen ku, matuƙar da'awar Sheikh Jafar a matsayin bai iya ba ne a wajen ku, to na rantse da Allah wannan munafukar majalisi Allah sai ya kawo ƙarshen ta. Kuma ni ba dan fasa addu'a ba, wannan munafukar majalisi da Allah ya jarabce mu da ita a jihar Bauchi ta titin Federal, da babu abin da take yadawa banda munafurci da cin kafan da'awar malaman sunna da suka gabata, Allah ya kaskantar da ita. Malaman cikinta idan ba za su shiryu ba, Allah ya tsine musu. Ba zan fasa wannan addu'an ba. Yawa jahilan da suke bin ta ido rufe, Allah ya fahimtar da su. Ta'assubanci da kungiyanci da ake buya a ƙarƙashin majalisin ake na munafurci, Allah ya kawo ƙarshen sa. Ni ba zan fasa wannan addu'an ba. Yawa ba ɗauri ba, duk abin da za ku yi ku je ku shirya shi, ku je ku yi. Duk wanda ya ragar min Allah ya tsine masa albarka a cikin ku. Shine. Amma matuƙar na rantse da Allah, matuƙar ina numfashi, duk wanda ya ɗauki wannan tafiyar akan cewa da'awar Dr. Idris wai zafin kai ne a wajensa, da'awar Albani matsayin zafin kai ne a wajensa, su ba su iya ba, shine yanzu zai zo ya koya wa mutane ga yadda za su yi. To na rantse da Allah, ni da kai tamani muna nan gani ga ka. Jihar Bauchi muke, ƙofar abu da take. In kaga zaka iya faɗa ga muga ka, bismillah, shiga. Yawa taka tafi sheka. Saboda haka wannan munafukar majalisi ta titin Federal da a jihar Bauchi take sanya ƙaiƙayi wa matasa masu tasowa a cikin kwakwalansu, in da su shiryu su koma kan karantarwan tafarkin sunna, su daina kallon malaman da suka karantar da sunna matsayin yan zafin kai, za mu zauna lafiya da ku. Amma matuƙar da'awan wa'annan malaman, Sheikh Jafar, Albani Zaria, Dr. Idris, kuke kallo a matsayin zafin kai, su ba su iya ba, Kuma in kuka zauna za ku soke su bisa munafurci a dunkule. To wallahi tallahi ni da ku ne. Kuma kun sani wallahi na ishe ku riga da wando ni. Kai har da rigan da wallahi har hulan da zaka daura kanka. Wallahi da ikon Allah, Allah zai bani nasara, zan muƙurƙusa ku, zan dafa ku da jinin jikinku, zan muƙurƙusa wato ainihin ƙashushuwarku da ikon Allah. Dan wallahi ba wanda ya isa, Allah bai aifi dan da zai fito wallahi yayi fada da da'awan waɗannan mutanen ba. Wallahi muna kallon sa mu zura masa idanu. Yawa, duk yadda kake ji da gaddancinka, duk yadda kake ji da wato ainihin kwaram ɗinka, duk yadda kake ji da iya munafurcinka, insha Allah Allah zai taimake mu, za mu yi maganinka. Wannan ita ce gaskiyar kenan. Saboda haka al-kufru millatun wahida, ita kafirci hanya ɗaya ce, hanya ɗaya ce. Kafirci da kake kallon ta hanya ɗaya ce. Shi yasa kar ka yi mamaki yadda aka yi aka ɗaura Dr. Idris, aka ɗauki shari'arsa aka kai gaban alƙali ɗan bid'a don ya walakanta shi. Suka ɗauki shari'a ta yadda police headquarters suka koma suka shigar da ƙara a court kaza, su kuma suka je suka yi transfer ɗin ƙara suka mayar hannun wasu 'yan bid'a, alƙali ɗan bid'a dan a walakanta ni. Kuma aka zo aka mene, aka zo aka canja condition na beli, aka sanya belin aka bayar wai a hannunsu, wai su ne za su je su ba da beli na. To alhamdulillahi, na ganin ka mai jar koma, za mu je lahira duk abin da ake yi. Yau Ibnu Taymiyya waɗanda suka masa alƙalin ya mutu, shugaban ya mutu, masu sauraron sun mutu, DC na prison ɗin ya mutu, malaman da suka yi sharrin sun mutu, ‘yan shigar da ƙaran sun mutu, duka babu ko ɗaya a cikinsu. Shi ma Ibn Taymiyyah ya mutu, ya je prison ɗin kuma ya zo ya mene, ya mutu a prison ɗin, an kuma fito da shi an bisa shi. To yadda aka yi haka, duk bala'in da kuke yi haka, wata ran za a wayi gari ni ɗin da muke rigima da ku, wata ran za a wayi gari na mutu, babu ni. Ku da nake gaya muku ku gyara da'awar wa'annan malaman yafi ku alheri, yafi da'awar ku alheri. Babu wanda ya isa ya takale ta a jihar Bauchi a cikin ku. Wata ran za a wayi gari ku ɗin ma kun mutu. Alƙalin da aka fara kai ƙara na wajensa, wata ran za a wayi gari shi ma ya mutu. Wanda kuka yi transfer kuka kai ƙaran gabansa domin a walakanta ni, shi ma wata ran za a wayi gari ya mutu, babu shi. Kazalika wanda condition ɗin da kuka sa aka saka, wata ran za a wayi gari wanda ya rubuta condition ɗin nan ya mutu, babu shi. Shi limamin da aka je neman, da aka je da yake da yake da aka hada baki da shi kar ya rattaba hannu akan condition ɗin, wata ran za a wayi gari wallahi ya mutu. Prison ɗin da kuka kai mu, wata rana za a wayi gari ta dirka ke, dan Allah zai shafe ta a doron ƙasa gaba ɗaya. Ma'aikatan da muka zauna da su, da wanda muka zauna lafiya da su, da wanda suke jin haushin mu, duka za a waye gari wata mun mutu. Wanda muka yi zaman prison da su, wata ran za a waye gari duka sun mutu. Duka za mu je mu taru gaban Allah nan da wani ɗan lokaci ne kaɗan. Yau dai ga Ibn Taymiyyah babu shi, ya tafi. Ga alherin sa nan na bin sa, sharrin wa'yancan yana bin su, summa yutbi'uhumul la'ana, la'ana na bin su, duk da aka tana su za a tsine musu albarka. To shi yasa ulama'u sharri na jihar Bauchi nake gaya muku, wallahi idan ba ku ajiye makamanku ba, na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, wallahi ko bayan baranku sai an tsine muku albarka, wallahi. Kuma za ku je na gaya muku, yawa, ko bayan baranku wallahi, musamman three illiterate ukun nan, idan ba su tuba ba, suka daina yaƙar da'awar wa'annan malaman Allah da muke kyautata musu zato ba, ta ƙasa ta munafurci, a ido a gwada ana tare da da'awar, a ƙasa ana cin kafanta, wallahi tallahi ko kun mutu Allah sai ya sanya al'umma da za su dinga tsine muku albarka. Yawa, wannan shine sadaka. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Yawa, in kunne ya ji, jiki ya tsira. In kunne bai ji ba, to alhamdulillah, za ku taɓa ku ji. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka yau ina alƙalin da ya yanke hukuncin?
Babu shi na Ibn Taymiyyah, ya mutu, ya zama tantance ƙasa ta cinye shi ma, magana ya ƙare. Ta haka na Dr. Idris da aka yi yau dai shi baya raye. Shi kuma alƙalin da ya nemi walakanta shi yau alƙalin yana nan yana terere a tsakanin waje, yana nan yana terere on bare in ji Faransawa, da kafansa ko ina yana tafiya, yana jin kiɗa da kira ko ta ina. Kebul yake karɓa, iya kebul mala, iya talaucinsa ma ya ishe shi, iya talaucinsa ya ishe shi. To haka abin yake, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah madaukakin sarki yake kewaye al'amura. Sadaka ku yi faɗa wa kanku in kun ji kenan, in ba ku ji ba ga mu ga ku. Inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Allah ya samu dace. Ibn Taymiyyah ya ce, kaifa tahkumu fiyya wa anta khasmi? Yaya zaka mun hukunci alhalin kai abokin gabana ne, kai ne abokin husuma na? Ni ina da aqidan Allah yana sama, sa na ko ina, kai kana da aqidan Allah na ko ina, ta yaya zaka mun hukunci? Fa ghadiba ghadaban shadidan, sai alƙalin ransa ya ɓaci, wanza'ata, ya ɗau zafi, fa asdara hukmuhu alai, sai ya sauke hukunci akan wa? Akan Ibn Taymiyyah, ce a tafi aje a kulle shi. Wa hubisa Ibn Taymiyyah fi burjin ayyam, aka kai Ibn Taymiyyah a cikin wato ainihin prison din burj, aka je aka meni, aka je aka daure shi. Summa nuqila ma akhawaihi, kama shi tare da wato ainihin ‘'yan uwansa Sharafuddin Abdullah wa Zainuddin Abdurrahman, aka kama su, aka je aka meni, aka daure su har wato ainihin daren Idi suna ɗauri. Malamai da yawa abin ya ɗaga musu hankali, kamar yadda idan an kama malamin da ake kyautata masa zato ko wanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da ta iya yiwa ikhlasin sai sa hala aikin Allah yake yi, hankali kan tashi, gari ya ɗau zafi. Wa qad hawala ba'd ulama, wasu malamai sun yi iya bakin ƙoƙarin su ikhraji Ibn Taymiyyah min as-sijn, a cire Ibn Taymiyyah a cikin me, a cikin prison. Sun yi iya bakin ƙoƙarin sa, iya bakin ƙoƙarin su, abu ya gagara. Walakin na Ibn Taymiyyah, sai dai a ka'idan su sun yi iya bakin ƙoƙarin su wasu malaman akan za a ciro shi, amma yayi taraju'i akan aqidarsa, kare yadda cewa Allah na sama, kare yadda Allah na magana da harafi kuma Allah na magana, kare yadda da wannan. Amma Ibn Taymiyyah ya turje, wa rafada an dalika, yaqi, wa asara sijna ana tanazuli amma ya ataqi, ya gwammaci gwanda ya zauna a cikin mene, gwanda ya zauna a cikin me, a cikin prison, akan a prison ya kara aqidarsa. Haisu baqiya fi sijni aljub 18 shaharan, sai da ya zauna tsawon watanni 18 yana prison. Kaga shekara ɗaya da wata nawa? Da wata 8, kusan shekara 2. Okay, shekara ɗaya da kusan wata 5. Ara ɗaya da wata 5, kaga shekara ɗaya da rabi Ibn Taymiyyah yana ɗaure. Summa kharaja bi shafa'atil amir, sa'annan aka zo aka cire shi da wato ainihin haƙuri da Amir Husamuddin ya wato ainihin yi masa, sai aka fito da shi, Malikul Arab kenan, yawmul Juma'a, a ranar Juma'a, wanda daidai da 13, 23 kai ga watan Rabi'il Awwal a shekara ta wato ainihin 707 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kamu na farko da aka fare wa Ibn Taymiyyah, watansa 18 yana ɗaure. Kai professor, kai dakta, kai sheikh, shin ka shirya wa da a kama ka ka ci wannan zangon a cikin prison? Ka shirya domin kare gaskiya, kuma ba za ka yi taraju'i akan abin da kake na aƙidar ka ba? Shin ka shirya ka shiga hannu saboda gaskiyan da ka fito da ita? In baka shirya ba, ka koma ka sake zama, baka cancanci a gaya maka Sheikhul Islam ba, baka cancanta ba. Dan ba kawai lakabi ba ne da za a sa maka kawai lokacin da aka ga dama ba. A'a, aiki ne, jagoranci ne, gwagwarmaya ne, fada da ƙarya ne, fada da zalunci ne, tabbatar da adalci ne, tsayuwan daka ne, istiqama ne mala, fada da shirka da mushrikai ne, fada da bid'a ne da yan bid'a, kuma turjiya ne akan gaskiya. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kamu na biyu, Ibn Taymiyyah an kama shi a karo na biyu. An kama shi a karo na biyu. To aka gashi dare dare yana da dai, to bari dai mu takaita.
An kama Ibn Taymiyyah kamu karo na biyu a shekara ta 709, ta hanyar da Ibn Taymiyyah yana Ƙahira, ya tashi daga Ƙahira ya kuma Iskandariya, daga Iskandariya, Askandariya kenan a yau, sujina fil Iskandariya 7 ashhur, aka sake kama shi akan aqidarsa da karantarwansa. Saboda kafin ka amsa sunan Ibn Taymiyyah fa sai ka shirya, malam. Kafin ka amsa suna na Sheikhul Islam sai ka amsa. Ba kawai tarin tumbi ba ne da ana janka a mota kana motsi da kyar ba. A'a, la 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 la, aiki ne malam, gwagwarmaya ce, yarda ne da kamu, yarda da zaman prison ne akan gaskiya. Alaji kaji kenan. Aka sake kama Ibn Taymiyyah akan aqidarsa da karatun da yake yi. Sharrin malaman sharri, sharrin malaman sharri. Aka kama shi aka daure wata 7. Ibn Taymiyyah na daure again a Iskandariya. Malamin capacity, capacitated sheikh, capacitated professor, capacitated doctor. Ko ka shirya mu wannan? Kai jebu ne a Sheikhul Islam ɗin, jebu ne kai. Sheikhul Islam ne na 419 kai. Matukar baka shirya wa gwagwarmaya na ko rayuwarka ko sunna ba, kai Sheikhul Islam ne amma na jebu, na jebu, na boge. Matukar baka yadda akan sunna aje da kai duk inda za a je da kai ba, matuƙar baka yadda ba akan gaskiya duk abin da zai faru sai dai faru ba, to kai Sheikhul Islam ne amma na 419. Sheikhul Islam ne amma na jebu. Sheikhul Islam ne amma na boge, na boge, na ƙarya. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Haka ne wannan kenan. Saboda haka sababi akan haka, sababin kama shi, anna ba'd al-asha'ira, wasu ne daga cikin masu aqidun sufaye na asha'iranci, wa ma'ahum sufiyya alabbu alaihi alqadi, su suka tashi suka dinga shigar da ƙara, suka dinga yin ƙara da petition akan sa, akan mene? A wajen alƙali. Kamar yadda Sheikh Malam Lawan Triumph yake fama yanzu a Kano, petition sai ƙungiyoyi 60 su haɗu su kai, wai sun je sun kai ƙaransa. Kai kana ganin inda wa'azin mata kawai Sheikh Lawan Triumph yake yi za kai ƙaransa ne? Inda Malam Lawan Triumph ya takaita kan wa'azin capacity ne, wa zai ƙaransa? Yau inda Malam Lawan Triumph zai ajiye karantar da Jawahirul Ma'ani, zai daina ƙalubalantan biɗa da shirka, zai daina ƙalubalantan shirkan mushrikai, wa zai karansa? Ba da zai karansa, ba da zai karansa, ba da zai karansa. To muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki da ƙarfafa shi akan wannan. Yau irin ƙalubale da Malam Baffa Hoto da ya dinga fuskanta da yan biɗa, kai kana ganin inda ya takaita akan wa'azi ne kawai na aure, wa'azi ne kawai na kalan matan da za a aura a ajiye a gida, siffofin matan da ya kamata a aura, a lokacin da shi kuma Allah ba san siffofinsa ba. Inda akan wannan yake, Malam Baffa me zai hada shi da rigima da yan biɗa? Yaushe yan biɗa za su ce za su kashe shi? Yaushe za su masa barazana? Yaushe za su yi karansa? Wala duk ba za su yi karanka ba. To daga nan zaka gane baka cancanta da irin wa'annan alqab. Dole sai ka ɗau hanyan, sai ka ɗau hanyan, sai ka ɗau hanya, sai ka ɗau hanya. Jahilai wawayen yara da suke Sokoto, ‘yan kwaram, mayunwata, ‘yan ci da addini. Jama'an mene? Wato ainihin tawagan bambaɗawa, ‘yan ci da kyamara, ‘yan ci da addini, yaran ‘yan siyasa da sunan addini. Wa'yannan inda a ce maka yau Malam Musa Lukuwa ba karantarwa yake akan tsarin sunna ba, yaya za a yi su ci masa haka? Da babu wanda zai takale shi, da shi ma zai zauna lafiya abinsa. To amma an fara abin cikin gwagwarmaya, an tsufa ga gemu duka fari ya kamata, amma har yanzu ana gwagwarmaya, ana faɗan, ana gwagwarmayan akan gaskiya, ana faɗan duk wani wanda ya ba daidai ba za a ce masa yayi ba daidai ba. Duk wani ɗan siyasan da ya riƙe hanyar Jinin al'umma titi ne na ci, za a gaya masa. Dubi gwagwarmayan da Malam Bello Yabo yayi a baya da sauransu. To duk irin waɗannan abubuwa baka cancantar laƙab na alƙab ɗin, dole sai gwagwarmayan ya shiga cikin rayuwarka tukunna. Saboda haka ya'yan uwa, ya kamata ku gane madubin rayuwar magabata. Wallahi tallahi, idan har baka kama titin ba, baka kama hanyar ba, to fa baka kamanceceniya da su, baka kamanceceniya da su. Saboda haka aka samu yan asha'ira suka yi karansa, sauran malaman sufaye suka dinga shigar da ƙara, wa taqaddamu bi shikayatin diddahu, suka dinga kai petition akan shi har sai da aka kama shi. Da aka zo aka kama shi a Iskandariya, wa fiha sujina 7 ashhur, sai da aka zo aka daure shi tsawon wata 7. Haisu dakhala sijin, ya shiga wato ainihin prison a watan Safar a shekara ta 709, ya fito wato ainihin yawmal Idil Fitr, ya fito a ranan Idi aka sake shi. Ikon Allah. Kamar yadda dakta lokacin da aka sa masa wanted, ana jajiberin Idi ya dawo, Allah ya kaddara dawowarsa. Ikon Allah kenan. Allah madaukakin sarki ya musu rahama, Allah ya karɓi ayyukansu na ƙwarai. Ɗauri na uku da aka yi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya sake ɗauruwa limuddati 6 ashhur, sai da aka sake kama shi aka ɗaure shi tsawon wata nawa? Wata 6 again. Wannan kuma menene abin da ya faru? Shine wa sababu fi zalika, a shekara ta 720 an sake kama shi aka ɗaure. Sababi aka shine fatawa ya bayar bi anna talaq al bid'i la yaqa, cewa idan aka yi shika bisa bid'a to wannan shikan bai yiwu ba. Wa anna talaq bi thalasa, idan mutum yayi shika uku lokaci guda, innama yaqa wahida, shika ɗaya ne yake matsayin sa. Wa anna al halafa bi talaq yaqa yaminan, suka ce lalle kuma aka yi saɓani da shakan cewa lallai dukkanin wanda yayi wato ainihin rantsuwa wajen shika to yaqa yaminan, to yana nan akan wato ainihin rantsuwa idza lam yunha bihi talaq, idan bai yi niyyan shikan ba to shikan bai yi ba, amma rantsuwansa yana nan zai kafara. Fatharat alaihi thawra anifa, fitina ta tashi kamar yadda gari ya ɗau zafi lokacin da muka ce za mu yi sallah ƙarfe 9 na juma'a garin nan. Yawwa, wu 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 wu, yan abin nan, yan hayaniya suka yi ta yi. To irin haka, haisu jama'a ulama'ul madahib, ta hanyar da aka zo aka tara masa malaman mazahib limunaqashati, domin su yi debate da shi, ayi muqabala da shi, wa munazarati, ayi muqabala da shi, illa annahu alzamahumul hujja wal mahajja. Ibn Taymiyya ya dake su da hujja, ya warkasa su, yayi wasan kura da su. Falaja'u ilaihi, dukkanin sai suka dawo, da yawan suka dawo kan fahimtar sa. Haisu amara na'ibus sultan bisijinihi, to a lokacin sai shi shugaban deputy na shugaba sai ba da umarni akan aje a ɗaura Ibn Taymiyya. Ta tabbata dai ba hujja, ta tabbata ba hujja, to aje a ɗaure shi saboda mene? Saboda public disturbance. Aje a ɗaure shi haka kawai saboda fatawarsa. Fatawarsa ta sabbaba dajja, ta sabbaba maganganu a cikin gari. Kai, a cikin malaman bid'a akwai wanda ya yunkuri ya tashi ma a lokacin da daki Ibn Taymiyya saboda ya rasa yadda zai yi aka Ibn Taymiyya kafin petition din su ta karɓu. Yana fa shine halin da ahlus sunna, malaman ahlus sunna suka dinga samun kansu a ciki. Ku fito ku karanta wa ɗaliban ku wayannan tarihin, su san gwagwarmayan malamai ya yake, kafin tukunna ku dinga gwada musu mu ƴan zafin kai ne. Eh, ku fito ku gwada wa ɗaliban ku, ku karantar da su wannan in kun isa. Ku gaya musu irin ƙalubalen da malaman sunna suka fuskanta na gaskiya. Sun sha ɗauri, sun sha zagi, wasu an dake su, an ɗaure su, kuma su ga tafarkin da kake kai a yau irin na malaman ne. Kafin ka fito ka gaya mana mu ƴan zafin kai ne, ka kuma faɗi akan me malaman aka kama su. Akan wa'azin aure ne? Akan usulubin su na da kyau? Ko kuma akan usulubin su bai da kyau aka kama su? Shi yanzu Ibn Taymiyya ba shi da usulubi ne aka kama shi? La hayata liman tunadi. Saboda haka sai ya ce suka dawo wannan fasujina fil qal'a, aka je aka daure Ibn Taymiyya a Dimishka.
Walam yukhraj minhu illa fi ashir min Muharram. Bai fita ba tun wannan lokacin sai a Muharram a shekara ta 721 wannan sarki yayi umarni akan cewa a fito da shi. Wannan shine daure-daure da Ibn Taymiyyah ya sha. Wasu malamai sun ce an sake daure shi fa a karo na gaba a shekara ta 726. Ibn Taymiyyah an daure shi tsawon shekara 2 da wata 3 a Damascus again. Sababi kuma shi ma fatawa ya bayar. Fatawa ne akan mas'alatu shaddur rihal wa i'malul muti ila wato ainihin wa i'malil mitiyi ila qubulil anbiya'i was salihin, akan cewa hukuncin mutum ya daura kayansa ya tafi zuwa ga ziyaran kabarin salihan bayi da annabawa. Allah madaukakin sarki bai umarni da wannan ba, annabi bai umarni da shi ba. Akan haka aka kama Ibn Taymiyyah aka daure shi. Kaji kenan, shekara 2 da wata 3 yana daure akan wannan matsalar. Saboda haka haisu tammal uthur ala jawabi Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yazo yayi rubutu, ya rubuta yatadammanu al-jawab al-qawlayn al-waridain fi al-mas'ala wa tarjihihi li ahadihima. Yan bid'a sai da suka zo suka juya maganganun da Ibn Taymiyyah yi, suka ce ya ce ba za a je ziyaran kabarin annabi ba, alhalin kabarin salihan bayi da annabawa ne yace ba a yadda ka daura gyautanka domin ziyarar su ba, ba a yadda ba, bai zo addini ba. Yan bid'a sun juya maganansa, suka juya fatawarsa, suka ce ya ce ba za a je ziyarar makabatan annabi ba. Wa qad ashara ila zalika al-ulama alladhina tarjamu li Ibn Taymiyyah wa minhum Ibn Kathir, ya ishara akan wannan, yace an daure shi. Da khalal qadi Jamaluddin bin wato ainihin bin Jumla wa Nasiruddin Mashadd al-Awqaf wa sa'alahu an madmun qawlihi mas'alatu ziyar. Akwai wasu alƙalai guda biyu da suka shiga prison, suka je suka zauna da shi, suka tambaye shi akan cewa wai menene madmunin ma'anan maganarsa akan ziyaran makabarta da ziyaran annabawa ne, ziyaran salihan bayi da annabawa ne ka. Ya musu bayani, wato ainihin ya faɗi bayanansa, ya kuma rubuta littafi akan haka. Ila an qala innamal mahzu ja'alaha ziyarata qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam quburihi al-anbiya'i salawatullahi alaihi wasalamuhu alaihi ma'asiya bil ijma'i maqtu'an biha. Suka ce maganganun gari da aka canja shine an ce ya hana aje ziyaran ya hana aje ayi addu'a wa annabi ko akai ziyara wa annabi da salihan bayi. Ibn Taymiyyah ce ƙarya aka masa, ba haka ya faɗa ba. Abin da ya faɗa shine ba a ɗaura kaya a tafi domin ziyarar makabarta na salihin bawa ko kuma ziyaran kabarin annabi, saboda annabi bai karantar da wannan ba. Sama ka juya maganansa kamar yadda halin yan bid'a ne. To amma Allah madaukakin sarki yana kallon kowa. Ibn Kasirin yace ya faɗi wannan magana, yace fanzur al'an hadha at-tahrif ala Shaykh al-Islam, duba irin juyin da aka yi wa Shaykh al-Islam maganansa. Fa inna jawabahu ala hadhihi al-mas'ala laysa minhu, laysa fihi man'u ziyarati qubur al-anbiya'i was salihin. Maganansa gaba ɗaya ba ma magana yake akan cewa kar a kai ziyara wa ina ba, wa makabarta, kar a kai ziyarar makabarta, ka je ka kai ziyara a makabarta salihan bayi ba. A'a, ba haka yake nufi ba, ko ka je ka musu addu'a ba, ko annabawa ba. Wa innama fihi zikru qawlaini fi shaddir rihal, yana magana ne akan ka daura kayanka wa safari da tafiya ila mujarradi ziyaratil qubur, domin kawai ziyarar makabarta ko ziyaran kabari ko na annabi ne. Manzo Allah ya hana wannan, manzo Allah bai yi umarni da haka ba. Wa ziyaratul quburi min ghairi shaddir rihal ilaiha mas'ala, amma ba tare da ka daura kayanka ba, wannan babu matsala. Wa shaddur rihal li mujarradi ziyara mas'ala ukhra, amma ka je kawai domin ziyara haka kawai na kabari, wannan wata matsala ce ta daban. Amma haka kawai idan ka je gari sai ka kai ziyara makabarta kai addu'a, wannan babu laifi a kansa. Innama wannan mustahabbi ne a musulunci, kuma fatawan Ibn Taymiyyah kenan. To amma wayanda suka masa wannan sharri, wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun, da sannu azzalumai da su gane juyin da suka yi, yaya Allah madaukakin sarki su ma zai juya su a wuta. Shine ai haka suke. Wa man yaksib ithman wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Ko akan mas'alar rigimar mu da ƴan kungiyanci 3 illiterate ɗin nan na jihar Bauchi, ai mahallun nisa din sai da suka batar da shi gaba ɗaya. Asalin rigima da yake tsakanina da su akan abu biyu. Abu na farko, zagin ahlus sunna da sunan cewa suna mene?
Suna cin mutuncin Annabi, shine mahallin niza ɗin asali. Sai kuma cin mutuncin Dr. Idris da iyalansa bayan rasuwansa, da kuma taɓa mene, da taɓa da'awarsa. Akan haka muke rigima da su. Amma sai da suka batar da mahallin niza ɗin, suka shigar da mene, da barikanci, saboda 'yan tasha ne dama da sunan addini, ba su da alaƙa da maganan addini, sai dai sun shiga rigan addinin da malanta, suna mene, suna ɓata wa addinin suna, suka juya abin. To haka abin yake. Ɗabi'an 'yan bid'a ne, amma sai gashi ɗan ƙungiya na yi. Ɗabi'a ne na mushrikai, amma sai gashi ɗan ƙungiyanci na yi. To kaga wannan abun dole a yaƙi shi a cikin al'umma. Saboda duk malamin sunnan da ba zai yaƙi bid'a ba, ya yaƙi malaman sharri ba, wallahi tallahi da sauransa. Saboda sai an gyara malaman bid'a, an gyara musu zama, sannan kuma malaman sunna rubabbu sai an saita su, sai an faɗa musu inda kuskuren su yake domin su gyara, sai an gwada musu ba tsoron su ake ji ba, muna kiyaye addinin fiye da yadda muke, muna ganin kimar addinin fiye da yadda muke ganin kimar su. Yasa ina faɗa matasa suna dariya, nakan ce ni hadisin wanke kashi yafi min malami daraja ni a wajena. Hadisin wanke kashi yafi min malaminka. Hadisin aske gashin hammata yafi min malaminka. Kuma hadisin yanke facce ni ma yafi ni daraja. Saboda kaulin Annabi ne, umurnin Annabi ne, ko sunna ce ta Annabi. To sai ka sa wannan a cikin ranka tukunna kafin sai kaga kimar addinin sai ya zama yafi kimar wani a idanunka. Wannan kenan. Saboda haka wajibi ne matasa ku yaye yanan da yake kanku. Ku yaye yanan da yake kanku. Ku yaye yanan da yake kanku. Wannan diqal ufuq din, insha Allahu ta'ala sai mun yaƙe shi iya iyawar mu, kuma sai an wayi gari in Allah ya da wata rana babu shi a cikin al'umma. A taƙaice, idan ka tattara daurin da aka yi wa Ibn Taymiyyah, zaka samu kusan wata, kusan shekara 4 kenan da rabi. Wasu malamai suka ce takriban kusan shekara 5. Wannan a takaicen takaitawa shine jarrabawa da Ibn Taymiyyah ya samu kansa a ciki na irin abubuwa da ya tsallake da sauransu. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Ya kai matashi mai ƙoƙarin da'awar sunna, ya kai mai saurare a social media, ya kai wanda karatun zai kai maka audio, ka auna malaman zamaninka ka gani, shin a cikin su waye wanda ya shirya wa irin wannan gwagwarmayan? Idan bai shirya ma wannan gwagwarmayan ba, yaushe zai gyara? Shin me manufarsa? Me hadafinsa? Ina yake so ya je da da'awarsa? Shin da'awar nan ana yi ne kawai domin sanya manyan riguna da gwada wa duniya falala da rayuwa da fashion, ko kuma a'a, ana yin ta ne domin a kai addini gaba? Ka sa wa kanka wannan istifhamat domin neman amsansa. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Wa ma tawfiqi illa billah. In Allah ya da a nan za mu dasa aya. Kaga ƴan uwa da yawa suna kan kira, so ayi haƙuri, zan ba da dama na kira na minti 10 saboda dare yayi gaskiya. Ina ga sai mu tashi ƙarfe 12 daidai, yanzu 11 da minti 49 zuwa da minti 50. So zan ba da daman kira na minti 10 saboda babu lokaci. WhatsApp call insha Allah ta'ala. So duk wanda yake so sai ya kira WhatsApp call, WhatsApp call, ba normal call ba, WhatsApp call. So insha Allah ta'ala yanzu ƙofa buɗe yake, sai a kira. In Allah ya dan kana da wani ɗan tsokaci ko ƙarin bayani, insha Allah ta'ala sai ka bugo kai mana. In kuma an yi bacci sai mu tashi. Shine. Na'am. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya daura mu akan daidai. Inda muke da kurakurai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Daman mu shine wa ma tawfiqai illa billah. Fatan da muke yi shine dama a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam malam, ina wuni, na gajiya.
Barka aran ma, lafiya kalau, alhamdulillah.
Lafiya, ya ƙoƙari aiki.
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Kana kira daga ina a gurguje saboda dare yayi? Na'am.
Ya ƙara taimako.
Amin, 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 amin.
Tambaya na shine a nan malam.
Na'am.
Ina da muna yawan jewa prison, muna dan kai ziyara da sauransu.
Na'am.
So to arna ne da yankin mu nan da muke dama a Cross River ne. To arna Shugabannin prison din suna ce mana da Allah su ba sa son yin sallah.
Na'am, Cross River, na'am. Na'am. Su ba sa son
Da hali mu zo mu rinka musu, mu rinka ja musu sallah.
Na'am.
To yanzu kamar yadda muke son mu rinƙa zuwa gurin su muna musu sallah.
Na'am, abin muryanka yana yin ƙasa malam, ka ɗan ɗaga muryan, ba ma ji.
Eh, nace saboda to mutanen kaman ba su da yawa sosai.
Na'am, ba su da yawa, na'am.
Eh, shin in muka shi saboda shi ya ce shi ka yana ganin yanzu ne iya tsarin juma'a ya zo ya ja wasu sallah, shin me shi ma yana da fa'ida sosai ne haka, ko kuma dai su din an ga musu ko a can din ma mutum ɗaya zai iya jan su a cikin wani suke da shi, ko kuma dai yana da kyau din wani ya zo daga gari yana jan su sallah?
Idan ya zamana akwai limamin da zai iya jan su sallah a cikin su, shikenan sai a samu wanda zai ja su. Yana magana ne akan cewa kamar mutanen da suke zuwa prison, to su a cikin su akwai waɗanda sukan ce cikin ma'aikata da prison din ne suke cewa zuwa ja su sallan juma'a?
Eh, ma'aikata ne suka ce to su
In ya zama a cikin su akwai wanda zai iya zuwa ya zo ya ja sallah, ya yi huɗuba, ya ja sallah, falillahi alhamdu, to shikenan. In kuma akwai wanda yake da maraɗin da za a iya bashi huɗuba ya karanta ya fassara abin da ya sani, sannan kuma bayan haka ya zo ya ja su sallah, wannan shi yafi. Idan babu, sai an samu wanda zai tashi daga cikin ku ya je yi sallah, wannan babu laifi akai, aikin alkhairi ne. Mu'az ya kasance kan zo ya sallah da annabi, ya koma kuma ya ja mutane sallah a gefe.
Yawwa, to malam, kamar yanzu wannan malam hakan din, in misali da na fara sallah ƙarfe, mu a nan muna sallah gurin 2:30. To shin ni zan iya jewa in ja su, kamar misali zan iya jewa in ja su sallah ko da kafin irin 12 hakan nan zuwa ƙarfe 1, in yi dawo kuma gari ma in ji ma sallah?
Idan ka je ka ja su sallah ma a can kawai ya isar, sai dai kana neman wata falala na daban. Dalili, saboda ko da adadin su, in dai adadin ya fi mutum 10 ko 12 gaban a mazhaban Malikiya da sauransu, to ai wannan babu laifi a kai. Matukar kayi sallan a can, adadin mutanen sun fi mutum uku ko sun fi mutum huɗu ko sun kai mutum 12 a wasu mazhaban da suke gani, shikenan kana da ladanka na juma'a ne kake da shi, ko daga kun yi huɗu ba kun yi komi, shikenan babu komi a kai.
To shin malam, ko da mutum bai musu huɗuwa ba kan ya zo lokaci ya ja sallah, ya shi yake?
A'a, ba a yi sallan juma'a dole sai an yi huɗu ba ai.
Na'am.
Yawa, za a yi huɗu ba, sai dai kawai idan baka jin larabci sai ka takaita, ya zama dai ka shigar da salatin annabi, ko kuma ka samu wasu hadisai guda biyu ko uku wanda zaka karanta su, sai ka yi salati wa annabi bayan innal hamdalillah, daga nan kuma sai ka fassara su da larabci, sai ka fassara su kai da Hausa, sai kuma a zo abin nan ka yi zama na farko, ka yi zama na biyu, daga nan kuma sai ka zo ka ja su sallah.
To na gode malam, Allah saka da alheri.
Amma ba huɗu ba kaga azhar da yake kanku kenan ai.
Na'am, to Allah saka da alheri.
Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Eh, ai haƙuri ta kira ta, ba na kira ta WhatsApp, na makon nake kira, ya haƙuri.
Ba damuwa, ba damuwa, Allah ya samu dace, khairan. Na'am. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kamar yadda na faɗa dai, WhatsApp call masu kira mun ba da dama saura minti 7. Na'am, Allah ya datar da mu. Eh, bari mu ga. Yawa, to ga wani ya shigo. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dokta, ina wuni?
Na'am.
Barka da warhaka.
Barka wa ke kira daga ina?
Lalle yayi, masha Allah, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Kana magana da Muhammad Bello ne daga Jos.
Malam Muhammad Bello daga Jos, kana da wani sako da zaka isar? Na'am. Bisa abin da muka yi magana kai, maudu'in maudu'in da muka yi magana akai.
Ni magana da nake kai shi da karatu yanda na fahimta
Na'am.
A tafiyar sunna malam, a karatukan nan da kai, abin haka yake malam, wato mutum ko da shi ba malami ba ne ma yana ɗan kwatantawa.
Na'am.
Yana ƙoƙarin ɗabbakawa ka gaskiya yana fuskantar ƙalubale.
Haka ne.
Balle malamai, fatan da zan maka shine Ubangiji Allah ya tabbatar da kai akan dugaduganka.
Amin, Allah ya kara mana istiqama.
Ya bisa da kai haske kabarin shi. Mu dai kan muna fahimta masha Allah, wanda suke cewa usulubi bai musu ba ne, wa ya mutu wa ya dawo, mu kan yayi kuma haka saƙon yake.
To Alhamdulillah.
Allah ya sa alheri. Ita tafiyar dai kan haka take malam, daidai da ni ka karatu ne nake jiya ko na karatu da kai tab da za a kama maka shi sai kamun da aka ma.
Na'am.
Wanda kamar taken kuma giyar kan hanya.
Na'am.
Wallahi wani wuce ma ne ya taɓa ba shago na yaji yana jin karatun nan yayi ta faɗa yana zage-zage. Dan shi'a ne ka yawan ambatan Kalmar ikwan a ciki. To shi a lissafin shi karatun da akan an yi akan ya ne ga kan wannan, wallahi yana ga an kai kara na gurin mutanen kasuwar ya kai mutum uku yana ga. Na kunna masu karatu ba inda aka taba shi'a a ciki, wai eh to yayi masha Allah, ringa kira. Na ce malam ai karatu ba karatun da ake zage mutane.
Gaskiya ne.
Allah mu dai masu bi ma muna fuskantar ƙalubale fa sosai fa sosai, balle ku.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana istiqama.
Ya
Ita dai gaskiya idan rana ta fito ne ba wanda zai kare ta.
Sunan Wannan haka yake.
Eh dai Allah ya ba mu dama da haƙuri da jurewa gaba ɗayan mu.
Wannan
As-sabru alal adhafi, mu yi haƙuri akan cutar wanda ke ciki.
Amin, amin malam, amin ya rabbi.
Masu wanda masu bi duka.
Dai mutum kan yana yi dan Allah zai wahala ma ya bari ma. In dai kan dan Allah mutum ya ba dan mutane ba.
Haka ne.
Ko malaman da suke nuna fantamawa da waye waye, wallahi malam mu dai kan duk mun gane su. Dan ni a cikin sa akwai wani na Bauchi. Wallahi da hoton shi kato a shagona, amma da na ji karatun dafta akan matsalan hoto waye waye na yage shi wallahi, wani kaina ma na kona su na samu sauta.
Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ƙara Allah ya ƙara mana istiqama.
Amin.
Allah ya ƙara mana tsoron Allah. Ahsan Allah.
Amin ya rabbi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, khairan insha Allah. Na'am. Ga wani ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke tare da mu?
Eh, Hussein Yawu daga Katsina, amma dai ina Adamawa a yanzu.
Malam Husaini Ya'u daga Katsina, amma kana Adamawa. To ka ji program ɗin da muka yi?
Gaskiya na ji program ɗin da aka yi.
To, kana da ƙarin bayani ko wani ƙarin haske ko inkari?
A'a malam, ba ƙarin haske zan yi ba, ƙarin bayani ba zan yi, sai dai ina yin addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ɗaura hannayen mu akan daidai duka baki ɗaya.
Amin, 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 amin. Amma ban san ya ka kalli da'awan irin su Albani, su Sheikh Jafar da su Dr.
Ina maka addu'a ba.
Idris da irin da'awan wayannan ulama'u capacity na yanzu. Shin kana ganin suna haɗuwa a waje guda ko akwai wani ƙasim muftarak da yake raba su a tsakani?
A tsakanin su kan malam akwai abin da ya raba su kam sosai ma kuwa.
Okay.
Saboda tsakani ga Allah irin su Malam Jafar da Albani da su Dr. Idris da irin su Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi, ire-iren waɗannan akwai su ne.
Su Al-Adamawi Allah ya masa rahama, na'am. Eh.
Yawwa, amin amin, ire-iren waɗannan suna yin da'awa daidai da zamani, ita kuma da'awar musulunci daidai take da kowane irin zamani.
Haka ne.
Dukkan wanda ya zo da'awa sai dai ya zo ya zuba ruwan karatu kaɗai, ba a iya kawo a ringa comparing karatun da irin zamanin da ake ciki yanzu, sai dai kawai a karanta yawwa sai dai kawai
Da irin zamanin, alhamdulillahi. Da waƙi'iyyan waƙi'in abin da ke faruwa.
Yawwa mala, to amma sai a zo a zuba karatu kawai a faɗi bakin, a ba da fassara, shikenan kawai sai a wuce, ba wani bayani wanda za a fito ma mutane da hadafin karatu.
Mutum Hadafin karatun da agrad ɗinsa ma ba a sani ba. Allah ya saka maka da alkhairi.
Eh, wannan shine babbar damuwa gaskiya malam, wannan shine babbar damuwa malam. Muna jin daɗi, ubangiji Allah ya saka da ilimi.
To ban san Amin, amin, amin. Ban san me zaka ce ba. Ya kake kallo shin da da'awansu irin su Albani, irin su Sheikh Jafar, irin su Dr. Idris, wanda ta fama da ƙalubale da ɗaure-ɗaure da zage-zage da ma kisa a cikinta? Ita ce ƙauyanci kuma hanyar da ba za ta bulle ba, ko kuma a'a ita ce hanya mai bullewa a yanzu, ko kuma irin da'awan wannan yawo a mota da manyan riguna shine da'awan da ya kamata matasa su yi dubi da shi da ta bulle da su?
Ai malam
Wanne ka fi gani a matsayin mafita?
Ai da'awa mai malam, tsakani ga Allah da'awa mai ɓullewa shine a zauna a saka littafi wanda za a yi shekara da shekaru ana karantar da mutane kuma ana wayar da su daidai da zamani.
Alhamdulillah.
Ita ce da'awa mai ɓullewa. Amma yanzu dan ba an ce zuwa wa'azi ba ba kyau ko na a'a, akwai dai irin yanayin da ke kamawa za a iya fita a je a yi da'awa wani wuri. Amma dai ya zamto cewa kana malami, akwai majalisi wanda gare ka ka saka littafi kana karantar da mutane bakin gwargwado, kuma kana waye kana dan nuna musu abubuwan da ke tafiya, ana comparing irin abubuwan da suka wuce da irin wanda muke ciki a yanzu. Shi ke sa mutane su waye, su gane su su waye, su san matsayin su.
Su san matsayin su.
Amma yanzu kawai an zo an yi karatu an wuce.
Good. Good, good.
Mutum za a tashi kullum sai zo tsare karatu ya tafi, amma ya gane waye shi bai san waye ba har yanzu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tsakanin da Allah, tsakanin da Allah malam, kuna ƙoƙari a ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan, muna jin daɗi.
To Allah maɗaukakin sarki Allah maɗaukakin sarki ya sa mu idan Allah ya daɗa wayar mana da kai.
Ubangiji Allah ya saka da.
Ah to ulama'u capacity ulama'u capacity sun samu matsala inda haka ne.
To amma
Wallahi alhamdulillah. Ai ko yanzu ulama'u capacity, ko yanzu aka karɓi rifa yayi barna. Wallahi tallahi da awon wayannan malaman.
Wallahi ta gwada ku, ta bantsale ku, ta fito da ku a fili. Tunda mutumin da bai hawa yayi wa'azi ma ya fahimci cewa da'awar ku ba manufa, to da gyara a gaba, da aiki a gaba. Allah ya kyauta. Shawarin shine a gyara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Daga ina kake kira?
To ba Sani Shehu ne daga jihar Yobe.
Daga jihar Yobe. Ka ji abin da muka tattauna kai?
Gaskiya yanzu na hau, malam, sai dai mu fatan alkhairi.
Okay, to ba laifi a ramma.
Eh, muna fatan alkhairi, malam.
To alhamdulillah, mu ma muna ma fatan alkhairi, Allah ya kara wa rayuwarka albarka.
Amin, amin.
Jihar Yobe.
Ya hayyu ya qayyum.
Lafiya jihar Yobe da sauran jihohin mu gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya Khairan insha Allah, khairan insha Allah.
Amin.
Ya dace da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To alhamdulillah. Abinda na bayar da lokaci na ce za mu ba da minti 10 insha Allahu domin kiran waya. So kuma kasancewar lokaci yayi, yanzu muna kusan ƙarfe 12 na dare. Kaga alhamdulillah lokaci dare yayi sosai, bari mu dakata haka. Abinda muka dan samu na call din insha Allahu ta'ala mu takaita da shi. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abinda muka karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon ƙaurace mata. Allah ka raba mu da sharrin son zuciya. Allah ka raba mu da sharrin son zuciya. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ka ɗaura mu akan daidai. Allah ka ɗaura mu akan daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.